Wankin dasashi daban, wankin haƙori daban. Wankin dasashi, lokacin da cuta ta fara shiga naman dasashinka shine za ka ga wani lokacin idan mutum ya yi brush zai ce yana ganin jini, idan ya yi magana yana jin wari, ko me yana jin ɗoyi a bakinsa. So sai a zo a To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ina muku barka da wannan lokaci. Yau dai za mu yi magana akan ɗaya daga cikin wasu matsalolin da suke addaban mu ta cikin cututtuka da suke samuwa a cikin baki, wato da ake magana da Hausa shine warin baki, wanda muke kiransa bad breath ko kuma mu ce mouth odour. Da yawa mutane sukan samu da irin wannan matsala. In Allah ya yarda yau a taƙaice za mu ɗan tattauna akan ita wannan cuta da take faruwa har ta haddasa shi kansa wannan warin baki ɗin. Kamar yadda muka sani, akwai abubuwa da yawa wanda za su iya jawo shi wannan warin baki ɗin. Na farko, akwai halayya da muke da ita ta shan sigari, wato smoking. Tobacco ita ma tana ɗaya daga cikin wanda take jawo shi wannan warin baki. Sannan akwai abinci, kalar abincin da muke ci, shi ma yakan iya jawo warin baki, kamar irin su tafarnuwa, garlic kenan, su albasa. To yawanci in ka ci wannan abincin za ka iya jin wannan canji na yanayin bakinka. Sannan sai yanayi na magunguna da kake sha. Akwai masu fama da shan magunguna kala-kala. So shi ma wannan shan maganin zai iya haifar maka da wannan warin baki ɗin. Sannan sai cututtuka da suke faruwa a cikin baki. Akwai cuta ta haƙori wacce muke kira dental caries. So ita ma za ta iya jawowa wa wannan warin baki ɗin. Sai shi kansa yanda kake kula da bakin naka, yanda kake kula da shi, shi kansa, yaya kake brush, wani irin abinci kake ci, da yaushe kake cin abinci, shi ma wannan yanayin zai iya jawo maka wannan shi kansa warin baki ɗin. Sai kuma wani abu da muke cewa dry mouth, idan bakinka ya bushe, wato ko lokacin da aka rasa yawu a cikin bakinka kenan. So shi ma wannan zai iya jawowa a samu warin baki. So waɗannan abubuwan da na lissafo suna ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya jawowa. Akwai wasu da yawa, akwai wasu cututtuka ma wanda suka yi related da daga cikin cikinka. Maybe kana da wata cuta a cikinka, ita ma za ta iya jawowa ka samu wannan warin baki ɗin. So kamar yadda muka sani a ilimance, shi kansa warin bakin kala-kala ne. Na farko akwai waɗanda wannan abun da na lissafa suna jawowa. Akwai kuma waɗanda kawai mutum ne yake iya jinsa psychologically, kawai ka ji cewar kai kana fama da warin baki, wanda babu wannan warin baki ɗin. So in ka zo asibiti, sai ka zo asibiti sannan ka samu ƙwararren likita, sannan ya tantance maka da cewar ma kai kana fama da wannan shi kansa warin baki ɗin. Sai da wani idan ya zo, ala ayyi halin ma wani in ya zo in ka tambaye shi waye zai iya gaya maka cewa kana da warin baki. Na farko abin da zaka tambaya, idan yana da aure, mafi kusanci da shi shine matarsa kenan. Zaka iya tambaya, shin ita ce ta iya gaya maka kana da warin baki, ko kuma abokananka da kuke zama tare da su. So in ka tambaya, idan su sun ce ba sa ji, ba su taɓa ji ba, to kaga shi ne kawai psychologically kawai yake jin kansa cewar kawai shi yake da wannan warin baki ɗin. So wannan shi ma akwai wani tattaunawa da muke kira counseling da za a yi masa domin me, a cire shi daga wannan zargin na cewar yana da wannan warin baki. Idan an bi wa'annan matakan wanda an tabbatar wa'annan abun da muka zayyana, wannan cututtukan ba sa ɗaya daga ciki. So misali da muka ce, misali kamar bakinka ya bushe, an san cewar shi yawu wani sinadari ne a baki wanda yake taimakawa yake wanke baki, yana taimakawa wajen haɗiyar abinci, wajen tattaunawa. So yayin da aka ce an samu wannan ƙaranci ko a ce babu shi, So yayin da abinci ya shiga ciki, to abincin zai iya zama a wajen. Akwai loko-loko a cikin baki wanda zai iya zama a ciki, wanda abincin idan ya samu lokaci ɗan awanni zai iya decay, wato ya ruɓe kenan, ba tare da an samu saliva wanda zai flushing ɗin shi, ya wanke shi ko ya haɗiye ko kuma ka fitar da shi ba. So nan in ya samu wannan lokacin, shi ma zai iya jawo bakinka ka ji yana wari. Ala ayyi halin, kamar yadda muka faɗa a last time cewar akwai wata ƙwayar halitta wacce take zaune a cikin bakinka, tana nan a cikin bakinta, tana rayuwa a ciki. A nan Allah ya halicce ta, a nan za ta ci abincinta, a nan za ta kasayar ta komai da komai. So ita kanta wannan ƙwayar halittar da take cikin bakinka, ita ma neman abincin da take za ta ci. So yayin da take, in aka haɗu da ita, sannan kuma ga abincin da kake ci, shi ma in ta ci wannan abincin, ta secreting ɗin wannan acid ɗin da take secreting a ciki. So idan har ya zauna ya kai wani lokaci, so yayin da ka taɓa bakinka ka busa, za ka ji cewa bakinka ya wari. Ko kwanciya kai ko ka ɗan samu awanni kana bacci, ko mai azumi, za ga kullum mai azumi yawanci za ga cewa kullum bakinsa a rufe yake zuwa ɗan lokaci, ko kuma ka kwanta kai bacci. So a lokacin wannan su ƙwayoyin halitta suna ta al'amuransu na yau da gobe, su ci abinci, su nemi abincin da su kasai, su yi wane ne. So yayin da ka ɗan buɗe wannan bakin, wannan ɗan abubuwan da wannan ɗan yanayin da ya samar, in ka buɗa ka busa ka ji, zaka iya cewa zaka ji cewa kamar bakin ka yana wari. So sai kamar cututtuka suke cikin baki, maybe ka je an cire maka haƙori. Yayin da aka cire haƙorin nan, an samu matsala a cire haƙorin nan, za a iya samun wani abu da ake cewa ko dry socket ko wani abu, ko ya ƙi warkewa wajen. Idan an samu wannan, maybe an samu wata dalilin da aka cire haƙorin, ramin abinci ya faɗa ciki. To dai faɗa nan zai ruɓe, tun daga jini da abubuwa a ciki, zai ruɓe. Yayin da ya ɗan ɗau wannan lokacin ba a zo an gyara ba, a zo an yi treating ɗin shi ba, so yayin shi ma wannan abun zaka ga cewar me an samar da baki yana wari. Ko kuma me a samu kogo a cikin haƙori. Idan kogo a cikin haƙori zai iya ajiye abinci da wanda burushi ba zai iya wankewa ba. So in ya kai wannan lokacin da ya kai awannin nan, to shi ma me in ka fito da abincin, zaka ji bakin yana wari. Yayin da kana da kogo a bakinka, abinci ya tsaya a ciki, wannan bacteria ta je ta cinye, ya ɗau wannan lokacin da har ya ruɓe a cikin bakinka, to shi kansa za ka ga cewar yayin da ka fara magana za ka ji kana bakinka yana wari. Sai cuta ta ita dasashi da muke cewa gingivitis, shi ma kaga za ga cewar abu ne wanda suke haɗuwa, abinci da yawu da plaque da sauran abubuwa wanda za su haifar su zauna a jikin haƙorin mutum ba tare da ya je ya wanke su ba. In ya zai zauna a jikin dasashinka har ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, har ya fara cin wannan naman dasashin naka, ya fara ɗagawa, ya fara shiga. In ya shiga shine za ga dasashin ya kumbura, ya yi ja, wani za ga ya ɗaɗɗago, ko ya kai burushi ma sai ga bakin mutum yana jini. So wannan shi ma wannan environment na cikin bakinka, yayin da kai magana za a ji cewar ai wannan bakin yana wari. So wannan abubuwan idan mutum ya zo asibiti akan iya gwadawa a duba a gani wanne ne ɗaya daga ciki ya samar da shi wannan warin baki. Idan misali an samu wanda irin poor dental hygiene ne, wato ko baka iya yadda zaka kula da bakinka ba, baka san yadda aka yi brush ba, baka san yadda zaka je a maka scaling and polishing ba, ko a duba bakinka a gani ko da rami ko babu. So in ka je za a iya tambaya a gani. In an duba, likita zai duba ya tabbatar da cewar duk wani abun da muka zayyano babu ɗaya daga ciki. Idan babu, sai ya maka wannan tambayar, to an san cewar me. So idan mu a matsayinmu na likitocin haƙori, idan muka ga cewar duk wannan abun da muka zayyano babu a ciki, babu kogon haƙori, babu wata cuta ta cikin dasashi, babu wannan dry mouth ɗin, ba an mun ga a bakinka normal yake, babu wani abu, to sai mu tura ka mu ce to a je a duba cewar sassan jikinka, other system ɗinka. Sai mu tura ka ga medical doctor, sai ya je shi ma sai ya bincike ya gani a cikinka, maybe an taɓa maka wani surgery wanda surgery shi ma an samar da ɗan wani illa a ciki, maybe an maka wata tiyata, ita ma abin an samu matsala a ciki.
Shi ma wannan zai iya sa idan kai magana wannan warin ya biyo cikin cikinka ya fito. Ko kana da wani ciwo na ƙoda ko hanta ko wani abu da wanda ya riga ya kai wani yanayi da zai iya fita lokacin da kai gyatsa ko kai magana, za ka iya gano. To in dai an je an bincika wannan duka babu, an tabbatar babu wannan abin, to sai mu zo mu ɗora ka akan yadda za ka yi inga kula da bakinka, yadda za ka yi brush. Saboda in baka iya brush ba ma, dole za ka iya abinci zai iya shiga loko-loko na cikin bakinka, shi ma zai sa abincin ya daɗe a wajen har ya samu ƙwayoyin cuta su cinye, su haifar da wannan ruɓaɓɓen abincin da in kai magana za ka iya samun wannan bad breath ɗin. So wannan hanyoyi shi ake bi a gani. So hanyar da ake bi a kawar da shi shine waɗannan da muka faɗa yanzu, shine a zo a duba a tabbatar da lafiyar duka cikin halittun bakinka, komai system ɗinka na cikin baki, a ga cewar babu komai da komai. Idan akwai shi daga ciki, maybe an ce akwai wannan dattin taba da abubuwa da ya maƙalƙale, sai a ɗora ka a ce to a yi maka wankin baki. In aka yi maka wankin baki, aka fiffitar da wannan dattin loko-lokon, aka duba duka aka fiffitar da shi, so aka ɗora ka akan yanda za ka ringa kula da raguwar bakinka da brush ɗinka da yanda za ka yi flossing in ka ci abinci. Shi ma in ka ci abinci za a koya maka yadda ake flossing, saboda wasu idan sun ci abinci suka amfani da wani ɗan itace da ake yin sakace. To wannan sakacen da kake yi, shi ma kansa kana samar da wata ƙofa ko wani rami da shi ma abinci zai iya shiga ciki ya zauna har ya riɓe, har ya haifar maka da wannan warin bakin. So akwai wani abu da ake cewa dental floss. Dental floss zare ne wanda idan ka yi flossing da shi ba zai iya ji maka ciwo ba wannan. Amma in ka yi amfani da itace, yayin da kake sokawa a wajen, kana ji kana wannan naman wajen kake, misali kake so na ce zan sa itace a nan zan fitar da abin da ya maƙale, to naman wajen kana ji masa ciwo ne, kana daɗa buɗa shi ne, kai expanding ɗin wajen, kai creating wani pocket a ciki shi wanda abinci in ya shiga zai iya maƙalewa. So shi ba a son yin amfani da wannan itacen katako da ake yin wajen flossing. Ake amfani da wannan zaren wanda in ka sa zaren a ciki ka cire shi, ba zai ji maka ciwo ba saboda yana da laushi daga ciki. So idan an maka wannan wankin baki da ake cewa, in an maka wannan wankin baki, sai a koya maka yadda kuma za ka ringa brush. Shi ma in kai brush, yadda zai fitar da abincin gaba ɗaya. So sai a ce to ka ci gaba da wannan abin duk sau biyu a shekara, duk bayan wata shida shida za ka iya dawowa. Amma idan kana da yawan dole lallai sai ka yi shan wannan sigarin ko kana cin goro akai akai da waye, sai mu iya ce maka to ka ringa dawowa bayan wata uku uku ana yi maka wannan scaling and polishing. Idan kuma ya kai ga ya cutar ta taɓa dasashinka, wato ya kai ga gingivitis, sai mu ce maka to a je a yi maka wankin dasashi. Bayan an yi wankin dasashi, sannan sai a zo a yi wankin haƙori. Wankin dasashi daban, wankin haƙori daban. Wankin dasashi lokacin da cuta ta fara shiga naman dasashinka shine za ka ga wani lokacin idan mutum ya yi brush zai ce yana ganin jini, idan ya yi magana yana jin wari, ko me yana jin ɗoyi a bakinsa. To sai a zo a duba, idan an ga cewar akwai wannan cutar ta fara shiga da ragowar abinci ya maƙale, ya haifar maka da wata cuta da ake kira gingivitis, to sai a ce to a zo a ɗora ka akan a maka wannan wankin dasashin, muna cewa subgingival scaling. An maka wannan wankin dasashin, an tabbatar da komai na cikin wannan abin ya riga ya fita, an samar da fresh blood ya fita komai da komai. Sannan daga baya sai a zo ta maka wankin haƙori a lokacin shi ma. Idan aka yi maka wankin haƙori, sai a ɗora ka akan magunguna wanda za ka sha wanda zai healing ɗin wannan naman dasashin naka ya dawo kamar yadda yake a farko, ya dawo kamar yadda yake a farko. Sannan sai ka zo ka ci gaba da normal activities naka. Sannan idan ba wannan ba, sai a duba a gani shin haƙorin nan ya yi rami, ramin da ya yi wanda za a iya cikewa ne, ko kuma wanda za a iya cirewa ne, ko kuma a'a wanda za a iya gyarawa ne.